Su ce in haza illa asatirul awwali. Ai wannan abin da kake faɗa wani anecdote ne, wani sayan yan tatsuniyoyi ne na mutanen da, inda za a tara mutane a zamanin da an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai suka ce wannan su ne abin da ake faɗa na ayoyin Allah da Alƙur'ani. Allah ya tsare mu ya raba mu da irin wayannan mutane.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu, suka ce asatirul awwali naktatabaha wa hiya tumla alaihim bukratan wa asila. Ai tatsuniyoyin mutanen farko ne kadai sun ka rubuta ko ya rubuta, wa hiya tumla alaihim. Wayannan tatsuniyoyin ne ake karanta musu ita bukuratan wa asila, safiya da marece. Yanzu jan dan Allah jama'a, Qur'anin nan yayi kama da tatsuniya?
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
Don haka ka sani, kul ka gaya musu ya Muhammad, anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Wanda ya sauko da wannan alqur'ani shine Allah gagara ba dan wanda ya san sirrin abin da ke cikin sama, ya san sirrin abin da ke cikin ƙasa, shi ya sa ya san ki, ya san ɗabi'unki, ya san halayenki, ya san zuciyanki, ya san za ki faɗa kafin ki faɗa, ya san za ki aikata kafin ki aikata. Shi ne wannan wanda ya saukar da wannan alƙur'ani.
تنزيل من رب العالمين.
Don haka wannan alƙur'ani tanzilun min rabbil alamin, saukakken ayoyi ne daga rabbul alamina, ubangijin talikai. Jama'a muna ganewa? Allah ya faɗi wannan domin ya ƙaryata duk wani da'awansu na cewa za su iya kawo alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce, idan kuka buɗi baki kuka ce launa sha'u la ƙulla misla haza, to bari ka ji. Lawujta ba'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Da za a ce aljanu su haɗu, mutane su haɗu, a yi taro a yi kuwa ala an ya'tu bi misli hadha alqur'an, a ce musu sun yi taro ne domin su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mislihi, ba za su taɓa iya zuwa da kwatankwacin alqur'anin nan ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da kuwa shashin su suna ƙarfafan shashi. Idan kuka ce ƙur'anin nan ƙirƙiransa aka yi, to kuma larabawa ne, kuna da fasaha, ai yaranku ne, ita ta haife ku. Fa'atu bi ashri suwarin min mislihi muftarayat, ku kawo surori guda 10 kaɗai ƙagaggu. Allah ya sake cewa in ma ba za ku iya 10 kai da Allah ku kawo ɗaya. Sun iya kawowa? Kuma har abada ba za su kawo ba. Ba su iya ba a da, a yanzu ba za su iya ba, har abada ba za su iya ba. Wannan ƙalubale kaɗai ya tabbatar da mu'ujiza. Allah ya yi magana da duniya, duniyar da ake da ilimi, duniyar da ake taƙama da fasaha da balagar zance da iya tsara magana. Allah ce in kun ce ya ku mutanen duniya, ba mutanen larabawa kaɗai ba, in kun ce ƙur'ani ba daga Allah ba ne, to ga fili ga doki ku kawo irinsa. Za su iya kawowa? Sannan sai Allah ya sake yin wani tsari ta yadda in an kawo makar ma a yi gardama, domin ƙila wani zai rubuta larabci kai baka sani ba, sai ce to ai gashi ni na rubuta. Sai wani irin tsari da wani irin baiwa wa alƙur'ani ta yadda aka iya bambance shi tsakaninsa da maganan kowa. Alƙur'ani yana koran jinnu, haka ne? Akwai wani maganan da za ka yi ya kori jinnu? Ko akwai?
Idan mutum yana da jinnu, ana Malam Sale yana karanta Alƙur'ani, ya ji zaman masallacin ma ya gagare shi. Alaysa kazalika? Eh? Ka zo ka ajiye ta kana mata ruqya, ko ka ajiye shi kana masa ruqya, kana karanta Alƙur'ani, sai ka ji ya zama wani iri. Amma duk abin da za ka karanta a duniya, ko awa nawa za ka yi, ba abin da zai ji in dai ba Alƙur'ani ba. Wannan kaɗai ba misali ba ne ba da ya bambanta tsakanin Ƙur'ani da abin da ba Ƙur'ani ba. Jama'a, muna ganewa? To, mu'ujizan Alƙur'ani yana nan da yawa. Mu'ujiza a kalmominsa, mu'ujiza a laffuza, mu'ujiza a ma'ana, mu'ujiza a labarin abin da zai faru tun kafin ya faru, kuma kaga ya faru a idonka. Mu'ujiza ne ta ɓangaren Ƙur'ani yana magana da kai and at the same time yana magana da zuciyanka. Zai ce kana cewa kaza kuma kana tunanin abu kaza. Waye isa yi wannan? Ya? Sai Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in kun ce Ƙur'anin nan ɗan adam ne ya yi shi, to ai kuma ‘yan adam ne, ga fili ga doki, ku yi mana. An taɓa samun wani ƙaton kafiri ya ce shi zai gwada. Aka ce bismillah, ya ce to ni ma zan yi nawa. Yaya ne nashi? Ya ce alfilu malfilu wa ma adaraka malfilu lahu zailun qasiru. Wai giwa dai, giwa dai, wa ya sanar da kai giwa? Giwa yana da jela ɗan ƙarami, yana da dogon baki. Kaga wannan ai hauka ne. Yanzu irin wannan ne abin da muke ji yau wajen wata guda ko kusan wata guda, irin shi ne ya yi kama? Kaga bai yi kama ba, bai yi kama. Allah ta'ala ya tsare mu. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa kafirai da suka kafirta, idan an ce musu ko in ana karanta musu ayoyin Allah, maimakon su ji su yadda su yi aiki da shi, sai su izge su ce mun ji, mu ma mu iya yin irin wannan. Kuma duk abin da kake faɗan nan tatsuniyoyi ne. Da Allah ta'ala ya matsa musu, manzo Allah ya matsa musu da wa'azi, sai suka sake faɗan wata mummunan magana, suka faɗi wani mummunan jafa'i wa kansu. Allah ya ce wa iz qalu Allahumma.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi azabin alim. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce ka ji wannan kafiri Hari Nadr ibn Harith, lokacin da aka matsa da wa'azi ya ga an takura shi, ya ce kai, wannan fa ƙarya ne. Sai ya ce ya Allah, in kana hadha huwa al-haqq min indik, in wannan abin da Muhammad yake faɗan nan, in wannan alƙur'anin gaskiya ne, to fa amtir alaina hijaratan minas sama, kai mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Wato yayi wannan ne wai don ya tabbatarwa duk wani mai shakka cewa fa ƙur'anin nan ba gaskiya ba ne. Kuma ya sake cewa ai ku kanku kun sani, iyayenmu da kakanninmu lokacin da aka zo za a zalunce su a ruguje ɗakin Kaba, Allah ya ba wa Kaba tsaro ta hanyar jefo duwar watsi daga bakin tsuntsaye daga sama.
Ya ruguje Abrahata da dakarunsa.